Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 19. Miƙewa ta yi ta matso bayan Abba ta ɗan sosa saman goshinta kaɗan, sannan ta fara zagaye shi tana cewa, ɗanka ne zaka dinga bari ina juyawa san raina? Ɗanka ne zaka dinga sa malam da ya kira da mahaifi ya dinga ɗura mai maganin jin maganarka? Ɗanka ne ƴan kidnappers za su cafke ka kwanta kai bacci? Ɗanka ne zaka dinga sawa aiki kamar ba gobe baka taɓa damuwa da farin cikinsa ba? Ta gabansa ta tsaya ta ɗan dafa shi wanda ya taku biyu baya yana ɗan kallon ta a tsorace. Ta ce, Sanet, kar ka nemi da ni wata gara mara lissafi. Ko ka manta kai kanka kana yaba wa dogon nazari da fasahata. Inda Abba yake kallon ta kaɗai zai nuna maka matuƙar tsorata da kalamanta. Fuska ta haɗe sosai ta ce, wane ne Sadiq? Ya kai ka ɗauke shi na jariri ka kai shi ƙauye gun malaminka. Sannan me riba ka na riƙonsa da habba za ka iya korarsa ba duk abin da ya yi. Ƙirjinsa ne mai nauyi sosai, ga kanshi ya fara sarawa. Baya tura ta da ƙarfi wanda hakan ya sa ta kusa faɗuwa ya ce, Zura, ba na son zancen banza. Fuska ta ɗora ta ce, da ni da kai aga mai zancen banza. Kai gaggawa faɗa min komai ko na sanar da Sadiq. Cikin tsawa ya ce, kina kuma sanar da shi zaki ɗauki jakar ki bar gidan nan. Wani irin kallon tsoro take mai, bakinta na rawa ta ce, me? Ya ce, na dai faɗa miki, ki san me zaki dinga faɗa, shi bincike in yi yawa ma matsala ne. Yana kaiwa nan ya wuce ban ɗaki rai a ɓace. Ummi tafi ƙofar ban ɗakin da kallo cikin tsananin tsoro. Da kyar ta iya jin kafafunta ta fito daga ɗakin. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta daga Amira na ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin da take kusa da ita. Cikin tsawa ta ce, uban me yake yi a nan? Amira ta kalle da ta ce, gun Umma zani. Da sauri ta ƙarasuwa tana harɗe ƙafa ta ce, Umma, wace hakan? Amira ta ce, kishi yake. Wani mugun kallo ta watsa mata ta ce, menene? Murmushi Amira ta ce, to mata Abba. Ya sa Ummi ta nuna mata ta ce, kin san Allah, ki shiga hankalinki da ni. Wallahi zan iya sawa a rufe yake da zara ake har ƙarshen rayuwarki. Amira ta ce, ki yi haƙuri, kin san ba tarbiyya gare ni ba, ba ilimi, shi yasa ba komai nake ganewa ba. Wa za ki sa a rufe? Hannu ta daga ta kwaɗe kan Amira ta ce, ki ɗau mata da kawan gida dukan ku fice min da gani. Ta wuce cikin rai a ɓace. Najib da ke ciki ne ya kalli Amira, tana ganin shi ta fara alamun share ƙwalla. Ƙara suwa ya ciro tishu aljihunsa ya miƙa mata. Amsa ta tana kallon sa ta ce, ya Najib, na gode. Murmushi ya bi bayan Ummi. Yana wucewa ta matse tishu ɗin da ƙarfi ta sa abin, sannan ta shiga gun Umma. Antin da na ganin ta ce, Amira mu je? Amira ta ce, ban san ko ya Sadiq ya gama abin da yake ba. Ta ce, Amira na gaji da gidan nan, ji nake kama akan ƙaya nake gasan ganin uwan da nake yi. Kai ta daga ta ce, mu je to sai na faɗa wa Sadiq ɗin. Komawa ta ɗakin da ta zauna da ta ɗauko jakar kayanta sannan suka fito. Ummi tana zaune a falo tana tunanin ta ganin sun fito. Kai ta ɗauke ta ce, aƙalla kuna da zuciya. Ba su kula ta ba suka fita. Amira ta kalli Hindu ta ce, ko za ki tsaya a jikin motar sai na kira yayan. Ta ɗaga kai alamar to sannan ta nufi jikin motar. Abba ya kasa zaune ya kasa tsaye, me ke faruwa? Abin da yake tunanin ba zai taɓa fitowa ba saboda shirin da ya yi. Me yasa rana ɗaya ke neman wargajewa? Waya ya ɗauka hankali a tashe ya kira malam. Malam na zaune na wanke allo wai Abba ta shigo. Dagawa ya ce, yallaɓai. Abba cikin tashin hankali ya ce, garin ya Sadiq ya san kai shi ne gunka. Malam ya ajiye allon ya ce, tun shekarar da tushe ya zo ya tambaye ni gaba da gaba, a lokacin na ɗauka ya san komai. Cikin faɗa Abba ya ce, da aka yi haka ba sai ka kira ni ka faɗa min ba. Ran malam ya ɓaci ya ce, yanzu ni kake faɗa kenan ko me? Abba ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, ya haƙuri malam, hankali na ne a tashi. Malam ya ce tun da ya tafi kowa ya bisa ya kiran mu ba. Duk wata yana turo gali kuɗin abinci, daga nan ba wani abu, ko mun kira baya ɗagawa. Abba ya shiru yana tunani, to ta bayan ya san abin da ke faruwa ya ci gaba da zama da shi, yana kuma ta samo masa ayyuka. Gaban Abba ne wani irin faɗuwa, da sauri ya kashe waya ya kira security ɗinsa. Yana ɗagawa ya ce, ka yi gaggawa bincika min ayyukan da Sadiq yake yi da kuɗaɗen da ake biya duka ina suke shiga. Ka tabbatar ka duba duka komai da komai, sannan ko banki guda nasa ne ka binciko min. Da sauri ya ce, okay sir. Hannayensa ya shiga murzawa yana tunani. Ummi tana tsaye a jikin windo tana kallon Sadiq wanda yake tafi, Amira na gefensa. Ido ta kura mai tana tunanin me ke faruwa. Waye shi? Waye shi kenan? Me Abba yake ɓoye mata? Sadiq ne ya kalli hanyar cikin gidan, gani kamar ana kallon shi ta windo. Hakan yasa ya kalli gun. Sai dai saboda hasken rana bai sa ya fahimci wane ne ba. Amira ce ta kalli hanyar gidan sannan ta kalle shi ta ce, menene? Ya juyo ya kalle ta ya ce, ji nake kamar akwai wani tsaye a windo yana kallon amma ban san waye ba. Kallon windo ɗin ta ita ce, ya wuce Ummi tana murna ka fita mata da Anti Hindu? Murmushi ya ce, ita tunanin ta kenan? Kai doke suka nufi jikin mota, kusa da Anti Hindu ya je, yana ƙara zuwa ya buɗe motar tare da ƙoƙarin buɗe mata baya. Da sauri ta riƙe hannun ƙofar ta ce, Sadiq bari dan Allah. Sai yana murmushi sannan ya kalli Amira, da kai ya mata alamar ta zauna a gaba. Kallon gaban ta yi sannan ta kalli baya, gani tana neman buɗe baya. Murmushi ya sake yi buɗe gun tuƙi ya zauna. Gani ta buɗe gaba ta zauna. Kallon ta tare samun kansa cikin sake wani murmushin, mota ya tada suka fita. Suna hawa kan hanya Anti Hindu ta ce, Sadiq, wai me ke faruwa? Ɗazu duk an rikita ni ban gane kai ɗansa ba ne. Ta madubin gaban mota ya kalle ta ya ce, Anti Hindu, share wannan zancen, kuma menene ni ban da wannan lokacin.
Shirin tare da bin bayansa da kallo tana tunanin wannan abu. Gaban tafi da store ya fakin sa ne ya kalli Amira ya ce, "Za ki ɗan raka ni, abu nake son siya." Ta ɗan haɗe fuska ta ce, "Sai an raka ka in za ka sai abu." Ya kalli Anti Hindi ya ce, "Umma, yarki tana magana." Murmushi ta ce, "Amira, ki raka shi mana, kika san ko bai san zuwa shi kaɗai." Ya karama harara ta maka mai sanan ta fito tare da ajiye jakarta, ta ɗauko wayarta ta riƙe a hannunta. Fuska ta haɗe sosai, ya ce, "Hajiya, abin ya motsa ne?" Kallon ta ce, "Wai ya su da ke in baka sa an wahalar ni ba ka jin daɗi." Hannun sai sa aka ce, "Laifin wane ne to?" Baki ta ɗan buɗe kaɗan ta ce, "Laifina ne kenan ko me?" Ya ce, "Sosai, da kin dawo yadda yake zan ci gaba ne? Ki ma masifa ki ba za ta banna ba." Kafa ta hagu ta ɗan matsa kaɗan ɗan biki ya kaɗin, wanda ya sa ya ɗan riƙe da sauri saboda yana neman yin gefe. Yana juyowa ya ce, "Wannan dukan ne aka so a yi wa kenan." Bata kula shi ba. Ya ce, "Anti Hindu za mu yi wasu yadda za ta ba su kuwa ne. Sannan jiya da na kai su gidan cewa ne gidan Anti Hindu ne." Kallon sa Amira ta yi, yanayin idanunta ne suka canza, a hankali ta ce, "Ya Sadiq." Dan yaƙi ya dan juya idanunsa gefe ya ce, "Ban samu damar faɗa mata ba. Ki dan faɗa mata in mun koma sai na shigo motar daga baya." Kai ta ɗaga a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Saboda aji kai?" Ya ce, "Kina cikin matsala, ban san ƙara miki wata. Dan na tabbatar in ta jini ne, ta san saboda ke ne. Kenan za ta ci gaba da uwa wulaƙanci, ke kuma abin zai dama." Yana kaiwa ne ya ja kaɗin ya fara tafiya. Hawayen da ya gangaro mata ta goge cikin ranta ta ce, "Wace ce ni ya Abu? Wace ce ni ya Abu da kake sadaukar da komai saboda ni?" Ki a sanye ta bi shi. Kayan abinci suka siya sosai da kuma na sakawa. Dan kaɗin masu da ta yi kaɗan suka ɗauko wani. Haka ya biya kuɗi zunzurutu suka fito da kaya niki-niki. Security ɗin gun suka taya sawa a bayan mota sannan ya tsaya kamar mai waya. Amira ta kalle shi sannan ta shiga cikin mota tana yi ma Anti Hindu bayani. Daga waje Sadiq ya shiru yana kallon ta. A hankali ya murmushi sannan ya kalli wayarsa da ke ta ringing. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Najib Afsace ya ce, "Kana ina?" "Cikin ɗakinka." Ran Najib ya sake ɓaci ya ce, "Ɗakina?" Ka faɗa sai ɗaga ya ce, "Na ɗauka ina can ai." Cikin ɗaga murya da ɓacin rai Najib ya ce, "Kana ina? Kuma a ina kake? Kai ka kawo faɗa min don ina son ganin ka yanzu." Dariya Sadiq ya saka ya ce, "Ko shi mai gidan kana tunanin in mun faɗa a haka zan tafi da gudu na ce ga ni? Kai malam da Abba kake? To wa ya sani?" Najib cikin masifa ya buɗe baki zai magana kawai ji wayarsa na ƙara wai an katse kiran. Da ƙarfi ya cillar da wayar ƙasa kawai ya saki wani irin ihu ya buga kansa da ƙarfi. Komawa cikin mota yi yana shiga ya ga Anti Hindu na share ƙwalla. Kallon ta ya ce, "Anti Hindu." Ta kalle shi ta ce, "Sadiq, har ban san me zan ce maka ba. Me na maka? Taimakon me na maka da na cancanci wannan babban tukuicin?" A ransa ya ce, rage wa Amira nauyin laifin da mahaifiyarta ta aikata. Sannan ke menene laifinki da kika cancanci wannan hora? A fili murmushi ya ce, "Ba komai Anti Hindu. Ni dai abu ɗaya nake roƙar ki, in mun koma ki daure ki cire tsoron Ummi a ranki. Ga Amira ba ta nan balle ta shiga faɗa." Da sauri ta ce, "Amira ba za ta bi ni ba?" Kallon Amira ya wacce ta kalli Anti Hindu, ya ce, "Amira." Shiru ta ce, "Uwa ce za ta koma gunsu?" Sadiq ya ce, "A'a, ba za mu bar ta shiga cikin wannan bala'in ba. Mu ma da muke ciki ya isa." Ta jinjina kai ta ce, "Zan koma, in yi so Umma ta koma Abuja sai na dawo." Da sauri Anti Hindu ta riƙo hannun ta ce, "Na gode Amira." Motar su riƙe tada suka wuce, gaban wani ƙaramin gida suka yi fakin. Dukan suka fito, ya ce, "Ku shiga, zan shigo da kaya." Anti Hindu ce ta tura ƙofar gidan, jinta a kulle ya sa ta ƙwanƙwasa. Wani ce ta buɗe ƙofar, idanunta ne ya sauka akan motar da ke tsaye a bakin ƙofar. Idanun Anti Hindu ne ya cika tab da ƙwalla, a hankali wasu zafafan ƙwalla suka gangaro saman kuncinta. Wannan ganin haka ta fara taku ɗaya baya tana share hawayen da suka fara yi mata gudu a kuncinta. Anti Hindu ce ta shigo cikin gidan ta yi saurin riƙo hannun uwan tare da rungume ta. Kuka kawai ta fashe da shi mai sauti tana yi tana shishshika kuka. Amira da Sadiq da ke tsaye suna kallon su jikinsu yayi sanyi. Wasu hawaye ne suka zubo a idanun Amira. Hannu ta sa ta share sannan ta shiga cikin gida. Aji da ta baje a falo tana shan fanka tun jiya take jin daɗin wannan lamari. Dan bacci ma bata yi ba sosai, dan tana ganin kamar in ta kwanta bacci sosai za ta ganta a tsohon gidansa na ƙauye. Aji ta ɗauka Sadiq ne ta miƙe tana dariya tana ƙwalla kawo da ke ban ɗaki kira. "Malam, fito ga abu." Ganin Amira ta shigo yasa ta kasa ƙarasa magana da take yi. Tun daga sama take kallon Amira sanye take da atamfa riga da skirt. Ɗinkin ya mata kyau sosai, dan ya zauna a jikinta sosai. Ba kwalliya ta yi ba, kawai mai da hoda ta shafa. Dan kwalli ma kawai ɗaura shi ta yi, ta yafa madaidaicin mayafi a saman kanta. Tsalle a ce ta daka ta ce, "Amira ta, ke ce?" Amira ta ƙaraso ciki tana cewa, "Aji, irin wannan tsalle in kika bige kafafa." Aji ta riko ta da sauri tana kwallawa kawai kira akai akai. Hannun Amira ta kama ta ja ta kan kujera ta zaunar da ita cikin jin daɗi mara misaltuwa ta ce, "Amira, ashe da rabon zan ganki?" Murmushi Amira ta ɗanyi ta ce, "Aji." Aji ta miƙe da sauri tana cewa, "Malam, ka fito ga Amira." Miƙewa ta ita ma ta ce, "Aji, akwai baƙuwa a waje." "Baƙuwa?" "Eh, umman uwan tare muke da ita." Da sauri Amira ta matso tare da ɗan buga kafaɗa Amira ta ce, "Shine baki faɗa min ba? Shine baki faɗa min na yi azama na fita ba? Ina za mu bata tsaye cikin ranar nan?" Baki Amira ta saki, Aji ko ta kanta bata bata tana tafa hannu, tana lale lale da babbar baƙuwa.
Kawo wanda ya fito daga ban ɗaki ya girgiza kai yana kallon Amira. A tare suka yi ɗan dariya, kawo ya ce, "Amira, wannan mahaifiyar taki akwai kunya." Ita ma dariya ta ce, "Kawo, ai ba wanda ya kai ta kunya." Dariya suka sake yi a tare, ya karaso cikin tsananin fara'a ya ce, "Amira, kin canza sosai, ba kamar yadda na tafi na barki ba." Tsugunawa ta gaishe shi, ya amsa cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Tare kuke hadda Abu?" Kai ta daga a hankali ta ce, "Yana shigo da kaya." Da sauri ce, "Bari na je na taya shi." Fitowa yi cikin azama, ita ma ta miƙe ta bayansa. Tsayawa suka yi a bakin ƙofa suna kallon Aji wacce ta riƙe hannun Anti Hindu. Ɗaya hannun ta saka loka faɗa uwan tana dariya cikin tsananin farin ciki. Kawo ya kalli Amira suka girgiza kai tare da yin murmushi. Kawo ne ya kalli Hindu, shiru yana tuno sanda auren sa ya rabu ta kawo uwan ta gudu. Yanzu ko a hanya ya ganta baya ji zai gane ta. Sadiq ya kalla da ya shigo da kaya, da sauri ya karasa ya taya shi shigo da su. Yana cewa, "Haba Sadiq, wannan uban kaya? Bayan ka ce za mu iya komawa? Kawo, ko kana son komawa kana tunanin Aji za ta yadda ta koma?" Kawo ya kalli bayansa ya ce, "Ai jiya na faɗa ma a zaune ta kwana." Ta gingidi ta miƙe, wai ita a dole bata yadda da abin da ke faruwa ba. Ciki suka shiga, nan fa hira ta balle, Aji ce duk mai rabin hirar. Dan sai ba Anti Hindu labarin uwan take, amma ko kunyar labarin ƙarya take akan san da take mata. Amir da kawo da uwani sai dai su yi dariya kawai, shi kam Sadiq hankalinsa na gida. Miƙewa ya ce, "Kawo, zan basu anan, in so da daddare sai na zo mu tafi." Kawo ya jinjina kai ya kalli Amira ya ce, "Mijin naki zai zo an jima ne?" Gabanta ne ya faɗi, ta kalli Sadiq da sauri ya ce, "Yayi tafiya ne." Cikin gamsuwa ya ce, "Shikenan." Godiya sosai Aji da kawo suka shiga yi wa Sadiq, dan Aji har da ƙwallon farin ciki, wai bata taɓa kawo wannan rana za ta zo mata ba. Har ya fito suka godiya, jiki a sanye ya kalli ƙofar gidan. Da Amir da Uwani suna gaban iyayensu, akalla buri ɗaya daga cikin abin da ya daɗe na addu'a akai ya bayyana. Murmushi ya ce, "Kowa na farin cikin ganin iyayensa banda ni da ban ma san mahaifiyata ba." Ya juya ya ji an ce, "Ya Sadiq." Juyawa ya a hankali, tana tsaye a jikin baranda ɗin gidan, a hankali ta fara takowa inda yake. Kallon ta kawai yake yana wani irin sassanyen murmushi. Gefensa ta tsaya ta ce, "Shall we?" Kanta ta ɗan karkata zuwa hanyar ƙofa. Kallon ƙofa ya a hankali ya sake wani murmushin, sannan ya juya. Kir suka isa ta ce, "Ya Sadiq." Yadda ta kira sunansa kaɗai zaka san daga cikin ranta ne. Kallon ta ya ba tare da ya ce komai ba. Idan ta tabda kwalla ta ce, "Ban san me zan ce maka ba ya Sadiq. Duk duniya ban taɓa ganin mutum irin ka ba, wanda baya taɓa sa burinsa da abin da yake so a gaba ba, sai abin da zai faranta wa wanda yake tare da su." Wani abu ya ɗan haɗiya ya ce, "Yau wasu kai ne ya motsa?" Hannu ta sa ta goge ƙwallon ta ce, "Ba dan kai ba da ban san yadda rayuwata za ta kasance." Hannu ya sa akan labbansa ya ɗan yi sauti. Shiru sai tana kallon sa. Ya ce, "Kin manta ba dan ni ba za ki fuskanci wannan rayuwar ba?" Kai ta girgiza ta ce, "Na sani, sai dai ba dan kai ba ne, dan azzaluman mutanen nan ne. Ya Sadiq, na cire rai, na tabbata abin da na ɗau wahalarsa na wata 8 ba zai zo da rai ba." Ta goge ƙwallon ta ce, "Ba na tausayin mutanen nan, kuma na tabbata Allah sai ya saka maka akan abin da suka maka, da ni da kuma Anti Hindu." Kai jinjina ya mika mata kiɗinsa. Kallon kiɗin ta tare da ɗan ɗaga gira sama alamar tambaya. Ya ce, "Na bar mai ki dawo da ku." Ta ce, "Kaifa?" Ya ce, "Zan shiga busy ne yanzu, ban san sanda zan gama ba." Dan ajiye zuciya ta ce, "Amma ta ya za ka koma?" Bayan kansa ya dan shafa tare da sa hannu aljihu ya ce, "Ga adadi ta nan." Dan murmushi ta ce, "Ya Sadiq." Murmushi shi ma ya ce, "Please Amira, ki saki ranki kasa aji da kawo su gani. Sannan ba ku ci abinci ba, ki dafa muku wani abu." Kai ta daga tare da rufe ido ta buɗe ta ce, "Kaifa?" Ya ce, "A gidan masu gida zan ci." Da sauri ta ce bai tana ƙoƙarin sake magana ya fita. Da kallo ta bishi, ji ta wasu ƙwalla sun zubo mata. Komai na rayuwarsa da ke ya koma saboda ita. Ga abin da mutanen da ke kiran kansu iyayensa suka mai, amma yana tare da su, wanda ta tabbatar saboda ita ne. A hankali ta juya ciki tana jin shewar Aji. Uwan ta kira suka shiga kicin don dafa abinci. Abba ne fito daga ɗaki, mamaki ne ya kama shi, ganin gidan ba kowa. Dining ya nufa, sai dai nan ɗin ma babu komai a kai. Ɗakin Ummi ya nufa ya buɗe cikin ɓacin rai. Tana kwance akan gado idanun ta biyu tana waya tana dariya. Ganin Abba bai hana ta daina wayar da take yi ba. Sai da ta gama ta kashe ta ɗauke kai ba tare ta tanka mai ba. Cikin jin haushin abin da ta mai, Abba ya ce, "Zora, ina abinci? Tun sabon sa komai a baki na ba." Bata miƙe ba ta ce, "Abinci? Kaf gidan nan banda masu aiki akwai wanda ya ci abinci?" Mene? Ta miƙe zaune ta ce, "Ka manta wai me ke faruwa ne?" Ce, "Kuma me ke faruwa, me ya haɗinsa da abinci?" Ta yi wata dariya ta ce, "Ba ga halin da ka saka ni da Najib ba." Dan hannunsa ya buɗe ya ce, "Wai ke me ke damun ki? Ni kin ɗauka asari na faɗa muku?" Cikin masifa ta ce, "Ka gaggawa faɗa min waye Sadiq a gare ka in har kana son kwanciyar hankali. Fyaɗe kai wa uwarsa ko ko auren ta kai ta haifin ma ka kore ta? In ba haka ba kuma sato shi kai ko kuwa me?" Abu cikin tsananin ɓacin rai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ya ishe ki haka nan. Na ce ki bar maganar nan haka ko? Me yake son ji ne?" Wani irin huci ta shiga yi a fusace, ya fito daga ɗakin yana ƙoƙarin rufe ƙofar ɗakin ya ji an buɗe ƙofa. Mai aiki ce ta buɗe wa Sadiq ƙofa. Kallon kallo suka Sadiq yana tsaye a bakin ƙofa ya ɗan tako kaɗan ya ce, "Na faɗa maka zan kai Anti Hindu unguwa ko?" Abba fuskar sa daure ya ce, "Eh." Kai Sadiq ya jinjina ya ce, "Kafin ta dawo ka faɗa mata ka ta kwashe kayan da ke cikin ɗakin can.
Dan ɗazu bata samu damar jerawa ba saboda kayayyakin da suka cika da. Ummi da ke tsaye saboda abu bai rufe ƙofa ba komai tana ji ta fito cikin masifa ta ce, "Ko ɗazu da kuka shiga min ɗaki kana tunanin ƙyale ku ne? Kai maza maza ka fita min da tarkacenta daga cikin ɗakin." Sadiq bai kalle ta ba, idanunsa na kan Abba ya ce, "Abba, za a ba ta ɗaki ta zauna kamar matarka, ko kuma ni da ka kira da ɗanka na dawo cikin ma na zauna?" Baki Ummi ta saki ta ce, "What?" Abba ne ya shafa fuskarsa da hannayensa biyu ya kalli Ummi ya ce, "Zuhra, ki ba da ɗakin." Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Mene?" Ya ce, "Ya isa haka nan. Gidana ne, na kuma ce ki bata." Yanda Ummi take muzurai da ita tana huci, Abba ya wuce ɗakinsa. Kallon Sadiq ta wanda ya ce, "Ummi, ki sa kwashe kayan, in kuma ɗakin ki zaki bata to." Yawa ya fita, wani irin ihu ta saka wanda duk mutanen da ke cikin gidan sai da suka ji. Sadiq ya waiga ya kalli gidan sannan ya wuce ɓangaren sa. Banɗaki kawai ya wuce ya cire kaya ya saka wa kansa shawa. Hannu ya sa a saman kanshi kawai ruwa na dukan shi. Ummi ce ta bankaɗo ƙofar ɗakin Abba da ƙarfin gaske. Zabura ya yi miƙe tsaye ce, "Zuhra, baki da hankali ne?" A fusace ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya gab da shi kamar wacce za su yi damba ta ce, "Menene matsayina a gidan nan?" Kallon mamaki yake mata ya ce, "Wai Zuhra, dan Allah ba za ki ƙyale ni da abin da ke damuna ba? Ko ce miki aka nima daɗin abin da ke faruwa nake ji?" Wata yar dariyar rainin hankali ta nuna shi da yatsa ta ce, "Tun da nake a rayuwa ta yau ran da na taɓa jin an ƙasƙanta ni an tozarta ni. Ko san da muka zo ƙasar nan bamu da kowa, aƙalla lokacin ban ɗauka na a matsayin wata ba. Amma yanzu nake jin na zama wata, na isa, ƴaƴana sun isa, sai ka nemi da ni mahaukaciya mara galihu." Hannu ya ɗaga mata ya juya mata baya tare da cewa, "Ya ishe ni haka nan." Jikin durowa ta gefen gado ya isa ya ɗauko takardu ya watso mata. Kallon takardun ta bata bi kansa ba ta kalle shi ta ce, "Me hakan?" Ya waigo yana kallon ta ya ce, "Takardun aikin da na fi shekara 2 ina yi." Ta ce, "Me ya kawo zancen su nan?" A jiya zuciya ya a taƙaice ya ce, "Ina Abuja yaron can ya zo ya bin shawara akan na buɗe makarantar Jamus a Nijar da kuɗin. Na aminta dan dama babban buri na kenan." Ya ce gudun ka kuɗin sa ɗin na account ɗina. Ta ce, "To ni me kawo wannan maganar?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Ai sai ki bari na ƙarasa ko?" Ta kau da kai ya ci gaba. Na sa ya buɗe account guda huɗu, aka sa su a kowane account daban dan ayyuka huɗu muka yi a zuwansa Abuja. Ya dan shafi saman fuskar sa ya ce, "Yanzu na sa an bincika duka account ɗin da na sa a buɗe, ya kawo min ATM ɗinsu duka babu komai a ciki." Wai kuma ta bakin ta a buɗe ta ce, "Me kake son ce min?" Abba ya sauke ajiyar zuciya ya zauna a bakin gado ya ce, "Da alamar Sadiq ya daɗe yana shiri a kaina, kaf kuɗi na yana ƙarƙashin sa. Kana son ce min ya tattare ya kwashe kuɗin?" Abba ya shafi saman kansa ya haɗu da saman fuskarsa cikin wani yanayi na tsananin tashin hankali ya ce, "Kin san maganar kuɗi nawa nake miki?" Kallon sa take gaba ɗaya mamaki ya hana ta saita tunaninta. Abba ya sunkuyo ya ɗauko ta takarda ya miƙa mata ya ce, "Aikin farko miliyan 100 ne wanda na sita don yin zaɓen takara da shi." "Mene? Miliyan 100?" Abba ya nuna mata wata takarda ya ce, "Wannan shine aiki na biyu, sama da miliyan 200 ne. Shine wanda nake shirin a fara gina universe." Bata san sanda ta hankali Abu baya ba cikin zabura da tashin hankali ta ce, "Baka da hankali ne? Kwakwalwarka ce ta dode ko me? Ta ya za ka yi duka tattare arziki ka ba Sadiq?" Abba ya rantsa ido ya ce, "Ta ya zan zo fili na ce ni na kawo ideas ɗin? Bayan ko sun tambaye ni ban san kanshi ba." Sadiq shine zo ya presenting abin ya burge mataimakin shugaban ƙasa, aka amince da ayyukansa na shine ya signing da komai. Saman kanta ta dafa ta ce, "Me yasa baka faɗa min ba? Ko Abuja baka faɗa min ya koma ba ai?" Abba ya ɗan kalli gefe ya ce, "Komai na rayuwata sai na faɗa miki?" Cikin masifa ta ce, "Da baka faɗa min ba yanzu gari ya waya? Waye a cikin tashin hankali?" Kallon ta a firgice ta ce, "Alhaji, ka taimaka ka kwato kuɗin nan, dan na tabbata kuɗin hannunka duk ka kashe su a wannan makarantar da ka buɗe." Ƙasan leɓen sai ya shafa ya ce, "Shi yasa nake ce mai ki bashi abin da yake so, ta haka ne kaɗai zan ƙwace kuɗi na, da zarar na ƙwace sai ki abin da kika ga dama." Wata bazawar murmushi tai tana kallon sa ta ce, "Senate, wai ka san me kake cewa kuwa? Ko ka manta kai da kanka ka zo ka ce min yaron nan ɗanka ne?" Ya koma gefe tare da jingina da cikin wardrobe ya ce, "A kaina nake nufi ki abin da kika ga dama ai." Wani kallo ta mai ta ce, "Mene?" Dan idanun sai dan rufe ya buɗe kaɗan ya ce, "Gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa me yaron nan yake nufi da ni. Gaba ɗaya kuɗin aikin guda huɗu aƙalla sun kai." Katsa shi dai a fusace ta ce, "Tsoron Sadiq ɗin kake da ba za ka kwata da ƙarfi ba? Wai ma kana mai san da aka turo kuɗin ba ga alert ba ne ko me?" Cikin tsananin fushi take magana. Abba ya ɗan yi shiru kafin ya matso kusa da ita ya ce, "Abin da ya ɗore min kai kenan. Muna tare da shi ba a lokacin da aka san da za a turo kuɗin. Kuma da sun ɗina aka buɗe accounts ɗin. Ni ma na faɗa mai sun yi alert akan kuɗin ya shiga." Cikin ruɗani Ummi ta ce, "To ta yaya fitar da su account ba ɗaya ba?" Kai ya girgiza ya ce, "Abin da ke min yawo a kai kenan." Ummi ta kalle shi sosai ta ce, "Ka sa a kulle shi ka ce ya sace ma kuɗi." Ɗan ƙaramin tsaki Abba ya ce, "Wai baki ji tun farko me nace miki ba ne? Waye ya samu aikin? Waye yayi? Waye ya kammala komai?" Ummi cikin takeici ta ce, "Duk laifinka ne wallahi. Ni kai gaggawa faɗa min yanda aka yi aka sami yaron can." Ba tare da ya bata amsa ba ya fito daga cikin ɗakin. Da sauri ta biyo shi fuskar nan tata kana gani ka san hankalinta a tashe yake. Bangaren dani yake ƙoƙarin shiga. Najib ne ya shigo yana tangadi. Daga nesa ya hango Abba ya sa dariya cikin maye ya ce, "Baban Sadiq an fito?" Ya ƙara sheƙewa da dariya na ƙoƙarin sai da kansa. Ya ce, "A duk duniya ban ga mutum irin ka ba." Idanun sai yake ta ƙoƙarin buɗewa yana girgiza kai. Wai kowa yayi bayan sa ya kalli Sadiq da ya shigo yanzu. Hannunsa ɗauke da jaka da alamar ɗakin antihin da zai kai. Tafi ya fara da hannayen sai na dariya ya ce, "Ga ɗaya ya zo gun ubansa."
Sarki, maza ka je, mahaifinka na jiran ka. Yau muga ƙaryar ɗa da uba. Abba fuskarsa ta haɗe sosai da takaici don ya tsani shaye-shaye sam. Najib ne matso dab da Sarki, kamo kallon rigarsa da hannayensa ya ce, "Ya, yanzu hankalinka ya kwanta?" Sarki wani kallo kawai yake mai bashi da alamar tanka mai. Najib ya ƙara matse shi ya ce, "Sai dai what are you going to do? Don har yanzu a matsayin ƙazanta kake." Ya sake shi yana dariya ya ce, "Wa ya san ta aka aka same ka?" Ya ƙarasa dawowa kusa da Sarki na dariya ya ce, "Zina ko fiya?" Wawan naushin da aka saka mai ne ya sa shi faɗuwa ƙasa cikin tsananin jin zafi a gefen labbansa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu share a gurguru ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.